Ɗan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Tijjaniya Youth Association. Za ka ci gaba da sauraron tarihin Maulana Shehu Tijjani Zulƙurbi wa Tadani saƙanallahu min faidi madadihi bi amdayil awani, kashi na huɗu. Ɗan uwa, kada ka manta da danna mana alamar subscribing, ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatuttukanmu da zarar mun ɗaura. Ɗan uwa, kuma kada ka manta da liking. Mun gode.
Yake. To a cikin wannan ɗabaƙa ko kuma ɗabaƙoƙi na su waliyan Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai waɗansu waliyai ba su da adadi, a kowane zamani suna nan, suna ƙaruwa kuma suna iya raguwa. Sannan akwai maza a cikinsu, akwai mata, akwai manya cikinsu, akwai yara, akwai malamai, akwai kuma marasa ilimi ɗin, ana kiransu as-siddiquna. Waɗannan waliyai wata tawaga ce daga cikin manya-manyan bayin Allah a kabirul mu'minin. Ayatu a Ƙur'ani ita ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To waɗannan waliyai su ne muminai kuma siddiƙai, akwai mata a cikinsu. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai da Maryam siddiƙa ce. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ita ma siddiƙiya ce. Sai da Khadija siddiƙiya ce. Ummahatul mu'minina siddiƙai ne. Sai da Fadimatu Zahra alaihi salam ita kaɗai ce gausiya a cikinsu, saboda ba ta yin haida, ta ɗauki nauyin ƙurbaniya. A cikin waliyai ɗin nan a kowane zamani addinin musulunci baya wofinta daga barinsu, kuma kowa in yi ƙoƙari yana iya tsintar kansa a cikinsu, ba sai yana ɗariƙa ko yana izala ko yana shi'a. In dai musulmi ne mumini kuma ya kyautata aiki, ya so Annabi sallallahu alaihi sallama, ya so iyalan gidansa, ya so sahabbansa, ya kula da haƙƙin Allah, ya kiyaye cin zarafin wani bawan Allah daga cikin musulmi, ya girmama iyayensa, ya kiyaye doka, ya iya samun kansa a ciki. To a cikin waɗannan waliyai akwai waɗanda ake kiransu almuslimuna. Almuslimuna akwai maza a cikinsu, akwai mata. Dan Allah da ya tashi ambatan su cewa wal muslimuna wal muslimati. Saboda haka idan bawa ya cika dukkan abin da ya zame masa dole a cikin addinin musulunci, ya cika sharuɗan musuluncin da shika-shikan musuluncin, kuma sannan 'yan uwansa musulmi suka aminta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa, to ya shiga cikin waɗannan mutane. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana musulunci ba yawan sallah ba ne kurum, ba yawan azumi ba ne, ba zakka ko hajji ba ne kurum. A'a, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ba kowa ake kira musulmi ba. In kana so ka san musulmi, shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka aminta daga sharrin harshensa da kuma hannunsa. Waɗannan bayan Allah waliyai musulmi, su kuma ayatu a Ƙur'ani ita ce wa man yuslim wajahu ilallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan ‘yan uwa musulmi, daga cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala akwai waɗansu kuma su ma ba su da adadi. A kowane zamani ana samun su birjik, akwai maza akwai mata, ana kiransu almu'minuna. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi ambatansu sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minati. Shi mumini shine wanda zancensa da aikinsa Ya yi daidai da abin da ya ƙudirce a cikin zancen da aikin. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mumini shine wanda ya amintar da mutane akan dukiyoyinsu da rayukansu, ba zai taɓa musu dukiya ba, ba zai taɓa rayukansu ba, ba zai ci mutuncinsu ba. Wannan shi ake kira mumini. A wata riwaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mumini shine wanda ya amintar da makwabcinsa daga barin zaluncinsa, wanda ba zai taɓa cutar da makwabcinsa ba. Kaga a nan zaka gane bambancin da ke tsakanin musulmi da kuma mumini. Shi musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shi musulmi shine wanda musulmi yan uwansa suka aminta daga sharrin harshensa da kuma hannunsa. Shi ko mumini sai annabi ce al mu'minu man ammanahu nasu ala amwalihim wa anfusihim, al mu'minu man ammana jaruhu bawa'iqahu. Mumini shi ba musulmi kawai ba aka keɓance shi. Shi musulmi an ce kar ya cuci musulmi, kar ya zagi musulmi, kada ya cuci musulmi da hannu, kada ya cuci musulmi da harshe. Kaga watakila kenan ya iya cutan wanda ba musulmi ba. Amma shi mumini annasu, annabi ya ce mutane gaba ɗaya. Sannan makwabci, ba a ce makwabcin musulmi ko ba musulmi ba. Saboda haka duk mutumin da ya amintar da mutane baki ɗayansu, da musulmansu da kafiransu, ya zama bai taɓa dukiyarsu, bai taɓa rayukansu, to wannan mumini ne. Sannan wanda baya cin zarafin makwabcinsa, baya cutar da shi, shi ma wannan mumini ne. Saboda haka ayarsu a Ƙur'ani ita ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sai ja'alu lahumur rahmanu wudda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. To sannan ‘yan uwa musulmi, a cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala akwai waɗanda kuma ake kiransu alƙanituna. Alƙanitunan nan su ma akwai maza akwai mata, ba su da adadi, a kowane zamani suna nan. Ayarsu a Ƙur'ani ita ce wa qumu lillahi qanitina.
بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan bayan waɗannan akwai waɗansu waliyai, su ma suna nan da yawa, maza da mata, a kowane zamani akwai su, ana kiransu as-sadiquna. Ayarsu a Ƙur'ani ita ce rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan yan uwa musulmi, a cikin waliyai akwai waɗansu ma'abota haƙuri, su kuma su ma suna nan birjik, a kowane zamani ba a rasa su, su ma maza da mata ne, kuma waliyan Allah ne tabaraka wa ta'ala, ana kiransu as-sabiruna. Ayatu a Qur'ani inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Yan uwa musulmi, wato in mun ce za mu tafi a haka To lokacin ma ba zai ishe mu ba, kuma watan gaba ɗaya ya ƙare muna ambato sahu-sahu na al'umman musulmi, inda za ka tsaya ka saurara da kyau ka bi ƙarshe kai ma sai ka tsinci kanka a cikinsu. Ashe inkarin waliyai ko zaginsu ba na musulmi ba ne, saboda kowane musulmi yana ciki, sai dai ɗabaƙa ɗabaƙa ne, sahu sahu, daraja daraja, makami makami. Kar Allah ya baka abu kuma dan ya ba wani abin da ya fi naka ka zage shi, kar kai wannan. Saboda haka a cikin waliyai akwai waɗanda ake kiran su alkhashi'una, maza ne, akwai walkhashi'ati, mata ne, akwai almutasaddiquna, maza ne, akwai almutasaddiqati, mata ne, akwai as-sa'imuna, maza ne, akwai as-sa'imati, mata ne, akwai alhafizina furujahum, maza ne, akwai alhafizati, mata ne, akwai azzakirin Allah kasiran, maza ne, akwai azzakirati, su kuma mata ne. Saboda haka aya ce guda Allah tabaraka ta'ala ya ambato su baki ɗaya tun daga innal muslimina wal muslimati.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد.